Kowa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar, ilimar nishaɗarwa, al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar, ilimar nishaɗarwa, al'umma mu suke yabawa.
Dukkanin su ma'aikatan mu duk mun kware, mata mazan mu.
Ga Kaftan TV.
To madalla masu kallon mu, barkanmu da dawowa ta cikin shirin na sharhin jaridu da ke zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. A yanzu kam za mu shiga zagaye na biyu bayan karanto wasu daga cikin kaɗan daga cikin kanun labarai da suka samu. A yanzu kuwa za mu shiga zagaye na biyu inda shirin ya karɓi bakoncin masani akan tattalin arziki kuma masani akan al'amura na yau da kullum, mai sharhi da fashin baki, sannan kuma ɗan siyasa ne kuma mai sharhi dai akan siyasa ɗin kuma ɗan kasuwa, Honorable Habib Muhammad Gajo. Honorable, barka da shigo a cikin shirin.
Barka da Abdul Fatah.
To alhamdulillahi, bari mu fara da karin kumallo ta cikin shirin da batun Abba Kabir Yusuf, inda zuwa yanzu jiya kwamishinonin Abba sun nemi tsohon mataimakin, wato mataimakin gwamnan Abban, da ya yi murabus kasancewar ya ke bi su jam'iyyar APC, wadda tuni a yau a ita ɓangaren tsagin Kwankwasiyya suka mai da martanin cewar ba za su lamunci murabus ɗin mataimakin gwamna kawai don ya ce ba zai koma jam'iyyar APC ba. Shin me za ka yi ce akan haka?
Eto, wannan gaskiya ne. Yana da 'yanci a matsayin shi na ɗan Najeriya kuma a matsayin shi wadda aka zaɓe su su zama gwamna da mataimakin gwamna a cikin jam'iyyarsu. So idan gwamna ya bar jam'iyyar, ba shi ne ya deputy gwamna shi ma dole ya bari ba. Dama haɗin kai da fahimta shi yake sa gwamna da mataimakin shi da duk wani zababbe na kujerar siyasa suke bin gwamna din. Duk da babu wani dalili da gwamna zai koma ita jam'iyyar APC din. So shi deputy gwamna ya yi deciding cewa shi zai zauna a cikin jam'iyyar shi ta NNPP. Abinda majalisa suka kira cewa ya yi murabus shi ake kira impunity. Impunity shine kai da baka yi daidai ba kuma kana gaya ma wani da iko da gadara cewa ko ya bi ka ko ya bari. Idan zai bi ka, me ka tanada mishi da za ka tafi ka yi shawara da shi, ka shirya da shi? Mun ji laifi ne gwamna ya tafi ya bar deputy gwamnan shi? Laifi ne na tsigewa?
Duka bai kai haka ba.
A doka ta Najeriya da kundin tsarin mulkin Najeriya ya ce a tsige mataimakin gwamna don bai bi gwamna wata jam'iyya ba? Kaga babu. Abinda za su iya su yi shine su je su nemo laifin shi, su gabatar majalisa, su ce za su tsige shi, ya zo ya ansa waɗannan ko su tsige shi. Amma kam ni ban ga yadda ma za a yi a tsige shi saboda bai canza jam'iyya ba. Wannan doka ba ta yadda da haka ba. Kaga Abdul Fatah, wannan abun an yi shi a Abia. Kotu ta mayar da mataimakin gwamna. An yi shi a Edo State har sau biyu, Da zamanin Lucky Igbinedion, da zamanin ya suke ce mishi, Obaseki.
Na kwanan nan kenan.
Na kwanan nan. Kotu ta mayar. An yi a Adamawa, wannan deputy gwamna na Murtala Nyako.
James Ngilari.
Ngilari. Shi ma an yi wannan, kotu ta dawo da shi, har ma ya zama acting gwamna. Bayan nan Bauchi lokacin Yuguda. Shi ma ya yi haka ɗin.
Ya tafi NNPP.
Ya tsige mataimakin shi saboda ya koma a PDP. Mataimakin shi ya ce shi zai zauna a jam'iyyar shi ta ANPP.
Kwarai da gaske an yi haka.
Ya tsige shi, kotu ta mai da shi. Now, su waɗannan gwamnonin ba sa samun darasi ne, ko kuma son zuciya ne da ƙin gaskiya da rashin tsoron Allah da karya dokoki na Najeriya da na ƙasa yake sa suke yin irin wannan abu? Shi yasa na kira shi impunity. Ka gane ai? Bai zai yiwu a ce kana shugaba, kana jagoranci, ka ce wai kai abin da kake so shine za a yi, ba abin da doka ta ce ba, ka take doka. A Sokoto State ma an yi tsakanin Bafarawa da Aliyu Magatakarda Wamakko. Ƙarshen ta Aliyu Magatakarda Wamakko ma ya zo ya zama gwamnan ma.
Ne shekara 8, gashi yanzu shi sanata ne.
To, so an ce gani ga wani ya ishi wani tsoron Allah. So ni ban ga dalilin da ya sa gwamna ma zai bar jam'iyyar shi ya koma wata jam'iyya ba, har ya ce ma wai wadda bai bi shi ba ya tsige shi. Me dalilin su na komawa jam'iyyar wata jam'iyyar?
Eh, na'am, to.
Babu wani dalili.
Amma honorable, ba ka ganin cewar wataƙila tunda ya koma jam'iyya mai mulki ta APC, hakan wataƙila ya iya sawa ya kamata a ce ya bi gwamnan, tunda da ya san ko kana ganin cewar yana ganin ko da ya je shi yanzu ba zai zama wanda yana tasiri ba, tunda ana ganin zai iya karɓan sa wataƙila.
A sai dai in gwamnan ya munafurce shi. Kwarai kuwa.
Ta yaya zai munafurce shi?
Zai munafurce shi ta wurin sasantawa, ya dawo jam'iyyar APC din, amma ya ba su deputy gwamna da waɗansu kujeru. So zai shirya wannan abun ba tare da deputy gwamna ba. Amma in ba haka ba, ina ma ruwan majalisa da deputy gwamna don bai koma jam'iyyar APC?
Wannan kwamishinoni ne masu ke kiran cewar ya ajiye mukaminsa.
Oh, kwamishinoni ne?
Eh, wanda kaga su kama ba ma zaɓaɓɓu ba ne, da ne suke wannan magana mazaɓaɓɓe.
Ai kaji aikin banza. So,
Na to, honorable, baya ga batun maganar shi murabutsin mai girma gwamna, bari mu kalli guguwar da ta yayi bo take ta tafiya tun da Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya zo kan karagar mulki. Aka samu sauye-sauye na da yawa na wato siyasa, wadda ma ana ganin cewa zuwa yanzu wataƙila ƙasar nan tana shunshino tsarin jam'iyya ɗaya ne, ganin cewar yanzu kusan jam'iyyun adawa sun rasa mafi rinjaye a kowane ɓangare. Hakan yake nuna cewar jam'iyyar APC ta shirya dawowa a shekarar 2027. Menene ra'ayinka na sauya shekan waɗannan gwamnoni? A arewa maso gabas akwai gwamna ɗaya tilo wanda kuma zangon farko ne, wala Allah ba a san me makoma ba, a san lokaci me zai iya bayyana ba, gwamnan jihar Zamfara. Arewa maso gabas akwai mutum ɗaya, akwai mutane biyu, akwai gwamnan jihar Adamawa, sannan kuma akwai gwamnan jihar Bauchi. Duka waɗannan gwamnoni da ake ganin ma sun kammala wa'adinsu na shekara 8, suna ganin ba za su nemi kuma, so suna da gadda su iya yin koma menene, in sun ga dama su tafi, su ga su tafi da dai makamantansu. Shin honorable, ya kake kallon wannan al'amari?
To, na farko, wato kamar yadda ka faɗa cewa tunda Bola Ahmed Tinubu ya zama shugaban ƙasa, muka fara ganin
Wasu canje-canje da sauye-sauye.
Waɗannan canje-canje. To ina so in gaya maka, ba zamanin Bola Ahmed Tinubu aka fara shi ba. Ba wai don ina ɗan jam'iyyar APC ba, ni bana jam'iyyar APC, kuma ba zan taɓa yin jam'iyyar APC ba. Saboda kasan na sha faɗa cewa abin da ya kafa jam'iyyar APC, foundation ɗinta is a foundation of evil. Kuma a wannan lokacin mun faɗa tun ba ta da gwamnati. Kuma yau daga mulkin Buhari zuwa mulkin Tinubu, duk ɗan Najeriya zai yarda da mu, ba su zo don
gyara ƙasa ba.
Ba su zo don kishin Najeriya su gyara ƙasa ba, ba su zo don al'umman su kyautata ma 'yan Najeriya ko su tausaya ma 'yan Najeriya ko su developing Najeriya, wato su kawo
ci gaba
a Najeriya. A'a, sun zo su raya kansu, su ci su ƙoshi, su sama ma kansu lafiya, su yi yawace-yawace a duniya, su faɗi abin da suka ga dama.
Honorable, wani bai ce wannan adawa ce ba?
Su samu kyakkyawan tsaro. To ai adawan ma ita ɗin ma ai doka ta ba da damar ma ka yi adawar. So adawar nake yi. Ka gane ai?
Na'am.
Adawar da abin da ya kafa ita jam'iyyar.
Kana nufin jam'iyyar ta kasa ne?
A Abdul Fatah, a ina ake samun ci gaba? Ta gaza, ta kasa tun lokacin Muhammadu Buhari.
To amma ana ganin shugaban kasa Tinubu ya kawo abubuwa da yawa na ci gaba.
Me ya kawo?
Eh, haka dai suke cewa.
Ba abin da ya kawo, ba za su iya faɗi abin da ya kawo ba.
Amma ko za ku iya ga gazawansa?
In da ya kawo talauci da yunwa da fatara da ƙara bunƙasa rashin tsaro, sa'annan da karya tattalin arzikin ƙasa.
Ta wannan kun yarda cewar akwai aiki.
Da rusa martabar Najeriya da kai kanka ɗan Najeriya, wadda in ka fita ƙasar waje ba a ganin ka da daraja.
In dai wannan ne ci gaba, kun yadda an kawo ci gaba.
In wannan ne ci gaba, to alhamdulillahi, kowa yana, duk wani abin da na lissafa yana gidan kowa. Da za ka kai ɗanka makaranta, za ka kai ƙaninka makaranta, za ka iya ka kai matarka makaranta da abin da Allah ya hore maka, ko albashinka ko samunka ko kasuwancinka. Ka gane ai? Zai iya ɗaukan nauyin wannan. Amma sai aka wayi gari sai shugaban ƙasa, bayan Buhari ya sa su ya dogon yajin aiki mai tsawo, sai Tinubu ya zo, sai ya ji sai ya ƙirƙiro wani abun da ake kira wai NELFUND.
Na'am, school loan.
Sai ka je ka ciyo bashi.
To haka ba ci gaba ne, honorable?
Sai ka ci bashi za ka kai 'ya'yanka makaranta. Idan ci gaba ne, da Buhari da Tinubu da duk wani ɗan jam'iyyar APC, wa ya taɓa cin bashi ya kai ɗan shi makaranta?
Babu.
Ko shi makaranta?
Babu.
Sun zo suna kai 'ya'yansu makaranta ƙasar waje, muna gaya musu kuskure ne. Ashe akwai abin da ya fi kai 'ya'yansu ƙasar waje su yi karatu yana zuwa mana, shine sai mun ci bashi. Idan ka ci bashi ka kai ɗanka makaranta, ina menene garantin cewa ɗanka idan ya gama wannan makarantar zai samu aiki?
To amma honorable
Tunda sun ce job embargo, sun haramta ɗaukan aiki.
To amma honorable, cewa suka yi ai saboda rage cunkoson rashin zuwa makaranta ne.
Yanzu idan ka zo, ban gane rage cunkoso ba.
Akwai yara ɗalibai da suka gama karatu daga primary ko secondary school suka ci gaba.
To ya Za ka yi da 20 million to 40 million out of school children, kuma yawancinsu a arewa, yara da ba sa zuwa makaranta saboda makarantun gwamnati ba sa yi, Iyayensu ba su da kuɗin da su kai su makarantar kuɗi. Wannan daban. Sai ka dawo ɓangaren lafiya. A lafiyan nan, ka duba halin da muke ciki. Asibiti babu, likitoci babu, kayan aiki babu, ma'aikata babu. Idan kai ciwo, ko ta malaria ce, sai ta kashe ka.
Subhana.
Idan matarka ta yi ciki, in ka kai matarka aihuwa asibitin gwamnati, to cikin biyu ne: ko ita ta rayu ɗan ya mutu, ko ɗan ya mutu ita ta rayu.
Ko duka a rasa su.
Ko duka a rasa su. So ka kai matarka haihuwa makabarta.
Subhana.
Wannan shine abin da yake ciki. Yau ka duba waɗanda suke fensho, ka duba 'yan kasuwa wadda suka da wanda ya aiki ya yi ritaya, da wanda girma ya kama shi ya bar kasuwanci da dai sauransu, don ba za ka yi kasuwanci har abada ba, akwai shekarun da sai ka bari. Ka gane yayi?
Na'am.
Yau rayuwa ta gagare su. Hawan farashin kayayyaki. Yau ka duba rashin aiki, yadda masana'antunmu aka kashe su. An ƙi a bunƙasa wutar lantarki, an ƙi a wannan ɗin wutar lantarki. Yau muna biyan kuɗin duhu, ba kuɗin haske ba, kuɗin duhu muke biya. Ka biya kuɗin wuta, ba a baka wuta ba. Ko waɗanda suke da prepaid card, idan ka sayi unit ka sa a mitar ka, dole ne mitar ka ta baka wutar lantarki. Har idan ba ta baka ba, an zalunce ka ni wannan kuɗin da ka sa. Duk da na cewa prepaid ba a taɓa kuɗin kai na nan, ba a taɓawa, amma hana ka wutan shi kanshi doka ta haramta, kuma ko Supreme Court ta yi hukunci akan wannan lokacin Babatunde Raji Fashola yana minista na wutar lantarki a Najeriya lokacin Muhammadu Buhari. So idan ka dawo rashin tsaro, Uwa uba.
Uwa uba.
Ka duba yadda ake asarar rayuka a kullum a Najeriya. Idan aka ce maka za in an kiyasta cewa aƙalla mutum 100 suna mutuwa a kullum a Najeriya sakamakon rashin tsaro, Abdulfatah, kai da kanka zaka ce, "Gajo, wannan magana da ka faɗa ba daidai ba ne, figures ɗin sun fi haka, nambobin sun fi haka." To amma issue ɗin kullum ne, ba abin da ake yi.
Na'am, to amma honorable,
Kwanan nan wurin da ma wannan rigima da ta'addancin bata je ba shine jihar ku ta Gombe. Yanzu ta je. Ka duba abin da yake faruwa a Kashere da Kolmani da Pindiga.
Pindiga.
So sai ka duba abun nan, ya abun yake.
To amma honorable,
Gazawa ce ko kuma wannan ce ni mu mun rasa. Now idan zan koma ga dalilin da ya sa gwamnoni, me dalilin da ya sa gwamnoni suke canza sheƙa?
To menene dalilin?
Na farko, ba za su iya ba.
Menene ba za su iya ba?
Shugabanci a jihohinsu.
To shine suke neman ɗaukin gwamnatin tarayya?
Kwarai kwa, kuma gwamnatin tarayyan ba wacce za ta ba su ɗaukin ba ne.
To.
Ka san dalili?
A'a.
Now, duk wanda ya koma, abin da yake fara cewa sun koma a yi gwamnati ta tsakiya da su, ka gane a yi?
Na'am.
Federal government, gwamnatin Najeriya, saboda su samu ayyuka da gwamnatin tarayya za ta musu. Wannan abun kunya ne.
Sheriff Oborevwori na Delta State ya faɗi wannan. Me aka mishi? Hanyoyin da ya ce gwamnati za ta musu har yau suna nan, ko tubali ba sa ba. Enugu shi ma haka, Akwa Ibom haka, Rivers kan mun ga yadda aka yi karfa-karfa ma aka karya dokokin Najeriya gaba ɗaya, aka kori 'yan majalisa, aka kori gwamna, aka kawo soja aka kifa, aka kori ƙananan hukumomi, aka sa gwamna ya gunta haramtaccen gwamna ya kira zaɓe wadda doka bata ba shi dama ba, aka yi zaɓen ƙananan hukumomi. Yau ya Rivers take? Duk da gwamnan ya koma, an samu abin da ake nema? Sai ka dawo wace jiha ne kuma a arewacin Najeriya waɗanda suka yaka, me suka samu? Yau Kano, ainihin gwamnonin jam'iyyar APC din ma a ƙarƙashin Bola Ahmed Tinubu, wane ayyuka suka samu na inganta jiharsu ko rayuwar jiharsu ko aikace-aikace wadda zai bunƙasa musu tattalin arzikinsu ko kuma ya bunƙasa musu rayuwarsu ko ya sa harkokinsu ya zama da sauƙi, ko ta samar musu da hanyoyi ko wutar lantarki ko asibitoci ko makarantu ko tsaro? Babu. Wannan shi ya kai mu ga wannan satin Kashin Shatima, mataimakin shugaban ƙasar Najeriya, abun kunya, ya ce wai jihar Plateau ta dawo wurin da za ta samu ci gaba da ƙaruwa na tattalin arziki da samar da moriya ga gwamnati ta tsakiya, wato gwamnatinsu ta shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu. Yana ma 'yan Filato alkawari da guzuri ne ko gudunmowa ne na dawowar Mutfwang cikin jam'iyyar APC.
APC.
Nan da sati 2 za a musu hanyar Akwanga Jos. Sakamako za a musu hanya Akwanga Jos, za a karasa ta. Abdulfatah, ka rubuta ka ajiye, zaɓe zai zo 2027. Ba ya ce cikin sati 2 ba? Ka ajiye, zaɓe zai zo 2027 ya wuce, jam'iyyar APC ta Bola Ahmed Tinubu ba za ta yi wannan hanyar ba.
To.
Allah ya kai mu lokacin, za ka ce na faɗa. Now, Abba Kabiru Yusuf.
Na'am, na jihar Kano.
Na jihar Kano. Ya koma da shi da Ganduje da Barau Jibrin, duk abin da suka faɗa cewa sun saman ma da mutanen Kano mafita. Yanzu za su samu ayyuka, su da ba su da ma ayyukan gwamnatin tarayya, gwamnatin tsakiya ba su ma da shi, amma aka musu alkawari za a kawo musu. Me za a kawo mutanen Kano ba su sani ba.
Amma gwamnan ya ce akwai aikin layin dogo da zai ratsa cikin kwarar birni wadda akalla zai kai zai lashe naira miliyan tiriliyan 1. Jiya ya faɗi wannan magana.
To, muna jira 2027 zai zo ya wuce. Ina tabbatar maka wannan gwamnatin ba za ta yi ba.
Ba yi ba. Kana nufin dodorido ne?
Dodorido ne.
To.
Abinda gwamnatin Bola Ahmed Tinubu, ai gwamnoni ba sa gaya ma 'yan Najeriya gaskiya, ba sa gaya ma mutanen jiharsu da al'ummarsu gaskiya dalilin da yasa suke barin jam'iyyarsu suke komawa jam'iyyar APC.
To kana ganin suna komawa ne ba don al'ummarsu ba, don kishin kansu ne?
Don ma tsoro. Na farko akwai barazana.
Kar su rasa kar su rasa kujerunsu.
Yawancinsu suna da halin ɗan ɓera. In an binciko ka an gani, sai a nuna maka, a ce maka kuma ga mafita, dole ka bi.
Subhanallah.
Ɗaya kenan.
Na biyu, zan musu uzuri. Gwamnoni guda 10, a jam'iyyu guda 18 wadda suna kotu, kuma ita jam'iyyar APC ita take asasa wutan da waɗannan jam'iyyun adawan suke zuwa kotu. Amma babban kuskure da su ya kamata su zauna a cikin jam'iyyarsu su tabbatar sun karar da wannan court cases din, sun samar da zaman lafiya a cikin jam'iyyunsu, amma sai suke gudu. Kaga wannan kwata-kwata bai yi daidai da tsari na demokuraɗiyya ba. Idan ka ɗauki jam'iyyar PDP, tana da court cases ya kai guda 26.
Daban-daban.
27 ma kai, daban-daban a faɗin Najeriya.
To haka kuwa zai sa ta yi tasiri a zaɓuka masu zuwa?
Tana da factions, ka gane yayi, da dai sauransu. So ya zame mata dole, tun da waɗanda suka haddasa fitinar, waɗanda suka yi ɗauki ɓangaranci a cikin harkar suka kira kansu faction, sun gudu sun bar jam'iyyar. Kaga yadda suka lalata jam'iyyar PDP, haka za su je su lalata jam'iyyar APC.
To kana nufin cewa
Wanda suka lalata jam'iyyar APGA,
Kana nufin su ma APC nan gaba kaɗan za ta fashe musu?
Kwarai kuwa, Allah ya kai mu convention. Ai ba samun gwamnoni 30 ba ne. Jonathan ya samu gwamnoni 31. Ya samu 'yan majalisu guda 80 da nawa ne, clear majority. National Assembly sun samu guda 246, clear majority.
Kuma ya faɗi zaɓe.
Da duk irin structure da PDP take da shi, har yau babu jam'iyyar da take da structure, solid structure a ƙasa kamar jam'iyyar APC, a kamar jam'iyyar PDP. Tun daga ward, tun daga polling unit zuwa ward har zuwa national, suna da wannan structure ɗin. Har a jihohin da ba su da gwamnati suna da wannan powerful structure ɗin.
Na'am. To
Amma bai hana wannan abin ya faru ba. Balantane APC da ka zo na zo, shinkafa da wake da manja da albasa da atarugu da tumatir, ka gane ai, da yajin daddawa da yajin dan mincika duka a ciki, kasa dole.
Duka. In ka ci, cikin ka zai iya rudewa.
Zai iya rudewa, kuma mai ulcer, mai ulcer siyasa ba zai iya zuwa wurin ba, ba zai iya ci a wurin ba.
ba
Ka gane ai? Da dai sauransu. So wannan shine
APC.
Shine APC, kuma shine kuskuren da gwamnonin da suka koma suke. Instead su tsaya su gyara jam'iyyarsu, su gina jam'iyyarsu, a'a, sun gudu sun bari, sun gudu sun bar ladansu. So duka wannan, ita kanta jam'iyyar NNPP, ita ma irin wannan abin ya same ta. Tana nan tana zaune, waɗansu yara daga Villa suka zo suka kira press conference, suka ce wai sun kori Buba Galadima, sun kori Kwankwaso, sun kori wane ne, amma sun bar Abba Yusuf.
Na kana ganin Kana ganin shiryayyen abu ne?
Ka gane? A shiryayyen abu ne. Kowa ya sani yadda aka yi a NNPP, haka aka yi a PDP, amfani da Wike. So akwai jihohi da yawa, akwai jam'iyyu da yawa da aka kirkiro musu waɗannan matsalolin through irin waɗannan proxy wannan ɗin.
Na honorable, bari mu je ga masu kiraye-kiraye, akalla mu samu kira ko guda biyu, saboda kusa kuta abin da ya rage mana minti 7 ne a cikin shirin, don na so mu taɓa siyasan ƙananan hukumomin birnin tarayya Abuja, amma saboda hali na lokaci. Masu kallon mu, shirin na shirin jaridu Wadda zuwa ke muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan birnin tarayya Abuja.
Nan gaba za mu taɓa.
Za mu buɗe muku layi, za mu ɗauki kira ɗaya zuwa biyu saboda lokaci ya ƙure kwata-kwata, saura mana minti 7 na cikin shirin mu karkare. Ga lambar waya na aka akwatin talabijin ɗin ku, kuna shigo a cikin shirin kai tsaye don ba ta guduma. Idan aka shigo a ringa takaitawa saboda wa alaikum salam. A gurguje, ba mu da lokaci, ka habo ka kantin sauƙi.
Hajji Abdul Fatah, barka da ƙoƙari.
Mu je kan gudumawarka kai tsaye.
Jajo, barka da zuwa wannan gida. Kwana biyu, Abdul Jajo, kai muna kamfa a wannan gida ba mu ganka ba, lafiya ne ko?
Mu je kan gudumawarka kai tsaye.
Na yi tafiya ne, Habu Mai Kate Sauki.
Irin waɗannan jam'iyyu da suke narkewa suke dawowa jam'iyyar gwamnati, to lallai wannan abun barazana ne ga ainihin mulkin demokaradiyya, kuma wayannan abubuwan ba kowa zai cuta ba in ba talaka ba. Duba ga cewar in dai ba jam'iyya ta hamayya, to ba za a samu ainihin abubuwan da ake so na kishin siyasa ba, kuma inda suke kaucewa daga jam'iyyar da aka zaɓe suke dawowa wannan, to suna mance cewar Allah shi ke ba da mulki ga wanda dukkan wanda ya so. To amma kaga irin waɗannan zai kasance kawacin amana ne ga talakawa, sun zaɓe ku a jam'iyyar A, kun kashi kun kuma jam'iyyar B. Ya kamata 'yan siyasa su tsaya da aƙidar su da kuma juriya akan ainihin aƙidar su, shine zai kawo ci gaba da zaman lafiya a ƙasa. Allah kawo.
To muna godiya ƙwarai da gaske. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Malam Abdul, barka da asuba.
Barka dai, a gurguje, kana da sekon 45.
To babban bako ya yi jari, Allah ya saka da Akwai bayanai, amma duk da kun faɗi ba lokaci, mu da kawai kiran da za mu wa talakawan ƙasar nan da tsaya su lura su sa ido da kyau, dama tana hannun duk wannan canza shekar da ake yi zuwa nan aikin banza ne, wai harara a duk.
Amin ya Allah.
Mu dai da ni da kai da gaje mu ne masu canza shugabannin tun daga ƙasa har ƙasa. In ma za mu je za su je a karɓi wani na gishiri ko taliya, to a san dai inda ya sake muka zaɓa, amma kar mu yadda sagada sagada ta ibe mu wannan gwamnati ta koma. Matuƙar wannan gwamnati ta koma, to fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abdul, a tashi lafiya.
To muna godiya ƙwarai da gaske. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Barka da aiki.
Barka dai, da muke tare? A gurguje, lokaci ya tafi.
Kuna tare da Reverend Godwin M.
Daga ina, Reverend, kake kiran mu?
Ina Kaduna ne kuma da Musha.
To muna godiya. Menene gudumawar ka cikin shirin kai tsaye?
Ina cewa babban bakonmu, ina don ka babban bakonmu. To kara a ce, amma ina so a kara tambaya mana shi, da akwai dokan da ana cewa wanda ya fita a siyasa, tun da party ne ya zaɓe mutum, sai suna da dama su kirawo mutum su ce ya ba da wuri. Me ya faru yanzu ba a yin haka? Sannan a irin rikicin da yana faru a yanzu. To irin wannan idan har haka ne, to fatin ai wannan da ya ci, in mutum ya ci cikin wannan fati, in ya fita, to ba sai a kira shi ya dawo ya bar fatin a samu wani mana. Dokan ya kare ko kuma akwai?
To.
Dokan yana nan, bai kare ba.
Babban bako, domin duniya mu ba ta so gaskiya. Mai faɗin gaskiya to shi ya ke sa masa tarko.
To lalle dai ka to Honorable zai lura da kyau.
Ya ba da sa ga irin abin da ake yi.
To muna godiya, Reverend.
Allah kuma ya ku ya baku nasara cikin aikin.
To amin ya Allah, muna godiya ƙwarai da gaske, Reverend daga Kaduna. To a Honorable, kaji kira kira, amma kafin ka yi tsokaci bari mu je mu ɗauko ya kalli a yau saura kwana 21 a gudanar da zaɓukan ƙananan hukumomi na nan birnin tarayya Abuja, wanda wannan zaɓe na ƙananan hukumomin birnin tarayya Abuja ba irin na sauran jihohi ba ne, ya sha bamban da irin zaɓukan da ake a sauran jihohi. Me za ka iya cewa ya kalli 'yan takarar da kuma irin manufofinsu da kuma tsare-tsarensu da kuma irin yadda jam'iyyar APC ta yi kaka gida wannan zaɓen, a iya cewa 'yar manuniya ce dangane da irin zaɓukan da suke tunkarowa?
Wannan gaskiya ne, amma bari in ba Reverend Ansa.
amsa.
Wato dokar tana nan, amma matsalar kotunan Najeriya
ba sa amfani da shi?
Ba wai ba sa amfani da shi ba, suna amfani da wani siga da suke kira technicalities. Idan aka je sai su ce 'yancinka. So kana zuwa under fundamental human right ne. Cewa jam'iyyarka za ta musguna maka. Abin da yake kawo factionalization kenan. Sai a yi factionalizing din ko mazaɓarka ko jiharka ko wannan ɗinka. So wannan shine yake faruwa a rabar wannan doka tana nan, amma yadda ake yi da ita shine ya saba ka'ida. Idan muka dawo zaɓen ƙananan hukumomin Abuja, tabbas jam'iyyar APC ta nuna cewa yanzu ba za ta lamunta ba, ko ta yaya, ko ta ƙarfi, ko ta ƙarfa-ƙarfa, ko ma ta wani irin Kalar zaɓe za su yi, ko yana da inganci ko bai da sahihanci, ko ma ko rubuta sakamako ne za su yi sakamakon yadda Peter Obi ya kada shi shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu a birnin tarayya Abuja, ya samu abin da ake kira more than 21% ɗin ma da ake nema.
zaɓen ƙananan hukumomin
Ka gane yayi? Kuma wannan ya yi tasiri a kotuna. So shi yasa duka camomin da na PDP ɗin da na APC ɗin duka sun haɗe a gida ɗaya a gidan jam'iyyar APC. Sauran jam'iyyu ba su da 'yan takara gwarazai wadda za su yi Za su tunkare su, saboda suna gani kowa yana jin tsoron gwamnati, kowa yana ganin ƙarfin gwamnati.
Za su tunkare. In ya shiga ma asaran kuɗi zai.
Kuma kai kasancewa dukkan mun san cewa da kuɗin gwamnatin ake yin zaɓen. So wannan shine abinda mutanen mu mutanen birnin tarayya Abuja za mu fuskanta. Duk da muna adawa kuma muna ci gaba da yin adawa, amma za a dai dan samu dan kansiloli, sai can wata karamar hukuma wadda za su ce sun bayar a cikin sakamakon da za su rubuta. Don idan ka je kotu ma ka ce zaɓe mai wannan ba, sai a ce ya aka yi jam'iyyar ka ta samu ciyamomi da ciyaman guda ɗaya da kansila biyu? So wannan shi ne abin da zai
To hasashe dai ya nuna cewar jam'iyyar APC za ta iya lashe zaɓuka.
Abu za ta ƙwace dai.
O, ƙwacewa za ta yi.
Ƙwacewa za ta yi, kuma idan ta ƙwace, mutanen babban birnin tarayya Abuja babu wani abin da za su gani, babu wani ci gaba da za su gani. Waɗannan gadojin nan da Wike ya yi, bai yi su don mutanen mazauna Abuja ba.
To, wata sabuwa.
Kwarai kwa.
Don su waye?
Ya yi su ne saboda su da suke da manya-manyan motoci, da motocin gwamnati, da motocin diplomat, masu aiki ƙasar waje da waɗanda suke zuwa ƙasar waje, su riƙa hawa suna wannan, ka gane ai? A rage cushe da wane ne a cikin
ƙwaryar birni.
Kwaryar birnin ma, Wuse da City Center.
Na to muna godiya.
So wannan shine abin da yake faruwa, amma babu satellite town ɗin da yake da ruwa, ba su da wuta, ba su da hanyoyi, ba su da asibitoci, ba su da makarantu. Malamai suna yajin aiki, ma'aikata suna yajin aiki, kowa yana yajin aiki. Kasuwanni kullum ana takura mutane, ana karɓan haraji, 'yan ruwa-ruwa sun constituting mobile court, mai talla a kama shi, a je a zalunce shi, a karɓi kuɗin shi wanda ya zama cikin jarin shi ko ɗaya daga cikin jarin shi, kaga an talauta shi.
Na to honorable, ina ganin zamu
Kullum a haka yake, amma muna kira ga shugaban ƙasa ya gaggauta cire ministan Abuja, Barista Nyesom Wike, ya koma jihar shi ta Rivers ya fuskanci kalubalen da yake gaban shi, so that ita ma birnin tarayya Abuja za ta samu.
To muna godiya, honorable. Bari mu ɗauki kira ɗaya wanda kuma da shi za mu rufe shirin. Assalamu alaikum, da wa muke tare kuma daga ina? A gurguje, kana da second 10. Da menene gudumar ka cikin shirin?
Ina so in yi magana ne game da sauyin.
Menene gudumar ka kai tsaye, saboda shirin ya tafi?
Ina so in yi magana ne game da sauyin shikan da gwamnoni suke.
To ai an ce ka yi magana a kai kai tsaye saboda lokaci ya ƙure.
To abin da nake so mutane su fahimci, talakawa, ya kamata talakan Najeriya ya fahimci cewa wani abu dan ba shi ne ake yi ba. Yanzu ka diba a gani, wannan gwamnatin da ake cikin ta ta Bola Tinubu, kullum ana cewa ta yi aiki, ta yi aiki, yau a ce ta yi aiki, sun shiga ne da ne ne wanga abu duk ba wai suna shiga dan mara da al'umma ba ne, suna shiga domin kansu ne.
Yanzu ka diba a gani, an zo an ce an cire tallafin mai domin za a zo za a yi menene, za a yi menene, za a tara kuɗi tallafin mai menene menene. Sannan kuma yanzu an cire tallafin mai din, babu abin da aka yi, babu abin da aka yi in bancin talakan Najeriya ya shiga cikin kunci. Amma sannan kuma ka diba yanzu ka gani, bancin shi wai an fito da wani abu sabon, wai za a sa doka haraji. Duk wancan abu tallafin mai da suka cire bai isa ba, wai shi talakan ma sai yanzu an zo an shi nashi wani tallafi. Wani iri abu ina ya kamata su gabanin Najeriya su dinga jin kunya. Sannan kuma duk wanga abu da ake cewa wai gwamnoni wasu su ba su yadda ba, to don sun ga abin nan zai shafe su ne. Amma saboda shi wancan abu, saboda tallafin mai, an ce tallafin mai suna jin kuɗi, wannan abu ba damuwan su ba ne.
To muna godiya ƙwarai da gaske. To muna godiya ƙwarai da gaske. Masu kallon mu, duka duka za mu iya tabarman shirin saboda hali na lokaci. A madadin hukumar gudanarwa na gidan talabijin na Kaftan Hausa, suna na Abdulfatah Hassan na shirya na gabatar, sai kuma bakon namu Honorable Habib Muhammad Gajo, wanda yake masani na kan tattalin arziki kuma mai sharhi da fashin baki akan al'amura na yau da kullum, kuma dan siyasa, dan kasuwa a gefe guda. Mai lura da shirin shugaban sashen Hausa Malam Umar Mamir Gombe, nake wani fatan mu kasance a cikin koshin lafiya. Sai ku da suka ɗauka bugo waya da abokan aiki suka taya shirin zo muku, nake wani fatan mu kasance cikin koshin lafiya. Sai kuma wani makon idan Allah ya kai mu ranar Litinin, muke mana fatan Allah ya kai mu da rai da lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya taimake mu.